الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 17 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 23 ga watan goma 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 223 a cikin wannan sura. Sannan muna cikin aya ta 283, faɗin Allah ta'ala: wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة.
Fa in amina ba'dukum ba'dan.
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Allah ta'ala ya ce: wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda, fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi utumina amanatahu وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. Wannan ayar muna cikin karatunta, mun faro daga farko inda Allah subhanahu wata'ala yake sanar da mu wani hukunci na abin da ya shafi bashi idan ana cikin bulaguro ko wata larura wadda ba za a samu damar rubuta bashin ba ko bayar da shaida, to sai a karɓi jingina. Cewa in kuntum ala safarin, kuma idan kun kasance kuna cikin bulaguro, walam tajidu katiban, kuma ba ku samu marubuci ba, farihanun maqbuda, to sai ku karɓi jingina, sai a karɓi jingina wadda za a riƙe. Fa in amina ba'dukum ba'da, sannan Allah ya ce idan sashen ku ya amince wa sashi, idan sashen ku ya yadda da sashi, falyu'addi alladhi utumina amanatahu, to wannan da aka amince masa lallai ya bayar da wannan amanar tashi, wal yattaqillaha rabbahu, kuma ya ji tsoron Allah ubangijinsa. A daidai wannan gabar muka tsaya a karatunmu na ƙarshe. Allah ta'ala ya ce ya ji tsoron Allah ubangijinsa, ya ce kuma wala taktumu shahada, kuma kada ku ɓoye shaida. Wannan laɗin da ta zo a cikin wannan jumla la ce nahiya. Kalmar alkitman ma'ananta al-ikhfa. Ash-shahada kuma da aka ce wala taktumu shahada, ay ma shahida bihi al-insan, shine abin da mutum yayi shaida a kansa, abin da mutum ya gani ko yake da shaida a kansa, to kada ya ɓoye wannan shaidar. Ay la tukfu ma shahidtum bihi, kada ku ɓoye abin da kuka yi shaida game da shi, kada ku ɓoye, la fi aslihi wa la fi wasfihi, kada ku ɓoye shaidar a asalinta, kuma kada ku ɓoye sifarta. Ɓoye asalin shaida shine mutum ya yi inkarin shaidar gaba ɗaya, ya ce shi bai san wani abu game da wannan abun ba, ya ƙi bayar da shaidar aslan.
Sannan kuma akwai ɓoye shaida a cikin abin da ya shafi sifarta, kamar ya ƙara ko ya rage, ya ƙara akan abin da ya sani ko ya rage akan abin da ya sani. Kaga shi ma ya ɓoye shaida dan bai faɗe ta ala washiha ba, bai faɗe ta yadda ya kamata ba, ya ƙara ko ya rage. To duk wannan idan mutum ya haka kuskure ne. Da haka a nan sai mu fahimci haramcin ɓoye shaida, ma'ana haramcin mutum ya ɓoye shaida, sawa'un ya ɓoye asalin shaidar gaba ɗaya ko ya ɓoye sifarta, kuma sawa'un abin da zai sa ya ɓoye ɗin kusanci ne ko wadata ko nisa, rashin kusanci kenan, zumunci, rashin zumunci, ko kuma talauci. Galibi wa'annan abubuwa su suke sa mutum ya ɓoye shaida. Wani saboda yana da dangantaka da wanda ake bi bashin, to sai ya ɓoye shaida, ko kuma yana da dangantaka da wanda za a bayar da shaida a kansa, to sai ya ɓoye shaida, ko kuma ya ɓoye shaida saboda wadatar wanda za a bayar da shaidar a kansa, mawadaci ne, kar ya bayar da shaida a kansa shi ya samu wata matsala dangance da abin da ya shafi maslaharsa, yana ganin ai wannan mawadaci ne. Ko kuma ya bayar da shaida saboda yana ganin ai wannan, ya ɓoye shaida saboda yana ganin wannan ba makusanci na ba ne, ban da alaka da shi, da haka ba zan je in shiga wani ba da shaida ba. Ko kuma talaucinsa, ya kalli talaucinsa, ko kuma ya kalli kasancewarsa talaka abin tausayi, idan na je na bayar da shaida a kansa zai iya janyo masa matsala, don haka bari in ɓoye. Duk wannan Allah subhanahu wataala ya hana mutum ya ɓoye shaida don wa'innan dalilan ko kuma wasu dalilai wanda ba wa'innan ba. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima, zuwa ƙarshen ayar. Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, kunu qawwamina bil qisti, ku kasance masu tsayuwa da adalci, shuhada'a lillah, masu bayar da shaida dan Allah. Da wannan malamai suke cewa ba a karɓan kuɗi wajen bayar da shaida, masu bayar da shaida dan Allah. Ya ce walau ala anfusikum, ko da ko akan kawunan ku ne, ka bayar da shaida ta gaskiya, ka bayar da shaida ta adalci, ko da akan kanka ne, ko da ko abin zai shafe ka. Awil walidaini, ko da ko akan iyayenka biyu ne, ka bayar da shaida, kada ka ɓoye shaida akan su. Wal aqrabina, ko kuma sauran makusanta danginka, saboda kana da kusanci da shi ka ki bayar da shaida. Allah ya ce kada ka yi haka. In yakun ghaniyan, idan har ya kasance mawadaci ne shi, aw faqiran, ko kuma talaka ne, kana ganin saboda talaucinsa ba zan bayar da shaida a kansa ba dan kar in janyo masa matsala. Allah ya ce to ka sani fallahu aula bihima, Allah shi yafi cancanta game da su, Allah ya fi ka san su, Allah shi ya halicce su. Da haka abin da kake tausayawa game da su ko wani abu irin wannan, to Allah ya fi ka cancanta wato game da su. Shi yasa ya umurce ka ya ce ka bayar da shaida akan su, ko da ko suna da kusanci da kai, komai talaucin suka bayar da shaida akan su. Wannan kaga yana nuna haramcin ɓoye shaida. Shi yasa Allah ya ce wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida. Ya ce wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu, duk wanda ya ɓoye ta, ay man yukhfiha aslan aw wasfan, duk wanda ya ɓoye shaida a asalinta ko kuma a sifarta, ya ƙara ko ya rage, ya ce to fa innahu asimun qalbuhu, ay faqad waqa'a qalbuhu fil ismi, to haƙiƙa zuciyarsa ta faɗa cikin zunubi, zuciyansa ta faɗa cikin zunubi. Athimun qalbuhu, ma'ana zuciyansa ta kasance mai zunubi, mai yawan zunubi. An raba zunubin zuwa ga zuciya domin shaida wani al'amari ne ɓoyayye. Mutum yakan iya ɓoye shaida kuma ba za a santa ba, tunda ya ɓoye abu ne ɓoyayye, to idan ya ɓoye ba za a sani ba. To kenan al'amari a nan yana komawa ne zuwa ga zuciya, tunda al'amarin a zuciya yake. Sannan kuma an jingina zunubin da saɓon zuwa ga zuciya domin suka ce ita zuciya ita ce madarus salah. Suka ce li'anna alqalba alaihi madarus salah, domin duk wani abubuwa na gyaruwa yana kai ya kawo ne akan zuciya. Kafin mutum ya gyaru ya zamo gyararre kintsatse mutumin kirki, to sai idan zuciyarsa ta zamo ta kirki. Idan zuciyan ta lalace to jikin ma gaba ɗaya zai lalace, in ta gyaru jikin ma gaba ɗaya zai lalace. Kamar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu Ala wa hiya alqalbu. Yace lalle a jikin mutum akwai wata tsoka, idan ta gyaru to jikin mutum gaba ɗayansa duka ya gyaru, idan kuma ta lalace to jikin gaba ɗaya ya lalace. Yace ala, ku saurara ku ji, wa hiya alqalbu, wannan tsokar ita ce zuciya. Hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga An-Nu'man bin Bashir radiyallahu an. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a wani hadisi wanda Muslim ya fitar da shi daga Abi Huraira, yana cewa at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, tsoron Allah a zuci yake. Wa ashara ila sadrihi, annabi yayi ishara zuwa ga kirjinsa, ya ce at-taqwa hahuna. Kenan taqwa, tsoron Allah a zuciya yake, ba wai akan harshe yake ba, ba a cikin aiki yake ba, ba a cikin halaye yake ba. Wato asalin tsoron Allah, domin za ka iya samun mutum wato a cikin aikinsa za ka ga mai kiyayewa ne, yana kiyayewa, yana kiyaye dokar Allah a cikin aikinsa. Idan ka kalli aikinsa ba za ka ga inda yake saba wa Allah ba, ayyukansa gaba ɗaya yana gudanar da su ne akan takawa. Haka idan ya yi magana ba za ka ga maganarsa ta saba wa Allah ba, maganganunsa duka suna gudana ne akan takawa, amma kuma sai ya zama zuciyansa babu takawa a ciki, ba mai takawa ba ne a zuciyansa, amma a aikace mai takawa ne, a magance mai takawa ne, amma zuciya sai zama babu takawa a zuciya. Za ka ga yana sifatuwa da sifofi irin na musulmin kirki. In ka kalle shi za ka ga musulmin kirki, kamilin mutum, ya cika gemu, ya bar gemu a fuskarsa, yana tafiya cikin natsuwa da tsantseni da taka tsantsan. Haka kuma idan ya buɗe baki zai yi magana, za ka ga yana faɗar kalmomi na alkhairi, shine istighfari, shine roƙon Allah, Allahumma ghafirli. In ya buɗe baki zai ambaci sunan Allah, ya yi kabbara ko tasbihi ko wani abu irin wannan. To kaga wannan ko shakka babu alamomi ne na takawa a zahiri, wanda kuma galibi sukan zama alamomin takawar a baɗini, suna zama dalili na takawa a baɗini. Amma kuma ba a tabbatar wa mutum da takawa a yanke duba da wa'annan ayyuka, domin al'amarinta a zuciya yake. Mutum zai iya ɓoye kafirci a zuciya kuma ya ta bayyana musulunci a zahiri, kuma a kasa gane cewa shi munafiki ne. Haka Allah ya gaya wa annabi, kana tare da munafikai zagaye da kai, amma kuma kai baka san su ba, Allah kaɗai ya san su, saboda sun ɓoye munafircin, maradu fin nifaqi, wato sun goge a wajen munafirci, baka iya gane cewa munafikai ne, Allah kaɗai yake iya gane su. Wannan kenan. Sannan kada mutum kuma kasancewar an ce takawa a zuciya take, sannan kuma mutum ya ta aikata ayyukan sabo a zahiri, idan ka yi masa magana kuma ya ce ai attaqwa hahuna, shi ma kuma wannan kuskure ne. Akwai masu yin irin wannan. Na'am. Na'am. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Za mu ci gaba, muna daidai gabar da muke magana akan abin da ya shafi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa at-taqwa hahuna, tsoron Allah a zuci yake. To mai magana akan cewa tsoron Allah a zuci yake shine asali, duk da tasirinsa yakan bayyana akan gaɓoɓi, a ga mutum yana maganganu masu kyau, yana aikata ayyuka masu kyau, wannan alamu ne na takawa, amma ba shine hakikanin takawar ba. Hakikanin takawa yana zuciya. Shi yasa masu fakewa mutum ya riƙa aikata sabo, idan kayi magana ya ce maka takawa hahuna, wannan kuskure ne. Idan akwai takawa a zuciya to takan hana wa gaɓoɓi aikata aikin sabo. Amma idan aka ga gaɓoɓin mutum suna aikata ayyukan alkhairi, to na alama ce ta takawa a cikin zuciya. Don haka takawa a zuciya take. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya tashi a bayani akan abin da ya shafi ɓoye shaida, sai yake cewa man yaktumha fa innahu asimun qalbuhu. Dukkan wanda ya ɓoye shaida to haƙiƙa zuciyarsa ta aikata babban laifi, zuciyarsa ta aikata zunubi. To a nan sai mu fahimci cewa ashe ɓoye shaida yana daga cikin kaba'ir, ɓoye shaida yana daga cikin manya-manyan zunubai, saboda an samu uquba da aka rattaba akan ɓoye shaida, wanda shine fa innahu athimun qalbuhu. Dama akan gane kaba'ir zunub ne ta hanyar rattaba wani wa'idi akai. Duk zunubin da yake Idan ka yi shi an tanadi wani azaba ko wa'idi ko wato ainihin wani narkon azaba a kai, to yana zama yana shiga daga cikin dangin alkaba'ir. Zunubin da aka ce wanda ya aikata shi zai shiga wuta ko Allah ya yi fushi da shi ko wani abu irin wannan, to yana shiga cikin dangin kaba'ir. To wannan lafazi na fa'innahu asimun qalbuhu, dukkan wanda ya ɓoye shaida to lalle zuciyarsa ta ɗauki babban laifi, ta aikata babban laifi. To wannan shine dalilin da ya nuna ashe ɓoye shaida yana daga cikin kaba'ir. Allah ta'ala ya ce wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida. Wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu, dukkan wanda ya ɓoye ta to lalle shi ya ɗauki wato zuciyansa, fa innahu, lalle wannan ɓoyewar nata, to athimun qalbuhu, zai sa zuciyansa ya ɗauki zunubi, ya aikata babban laifi. Kamar da muka faɗa ma'anansa faqad waqa'a qalbuhu fil ithmi, haƙiƙa zuciyansa ya faɗa cikin zunubi. Allah ya ce wallahu bima ta'maluna alim, shi kuma Allah game da abin da kuke aikatawa masani ne. A nan akwai nuna gamewar ilimin Ubangiji, domin ma ɗin nan mausula ce, tana fa'idantar da umumi, kenan tana kunsar Allah subhanahu wata'ala masani ne game da dukkan abin da ɗan adam yake aikatawa na alkhairi ko sharri. Sannan wannan aikin da ya aikata sawa'un a zuciyansa ne ko da gaɓoɓinsa, ya aikata alkhairi da zuciyansa ko ya aikata sharri da zuciyarsa, ko kuma ya aikata alkhairi da gaɓoɓinsa ko ya aikata sharri da gaɓoɓinsa, Allah ya san wannan. Shi yasa sai aka gabatar da bima ta'maluna akan muta'alliq ɗin ta, aka ce wallahu bima ta'maluna. Aka gabatar da jumlar bima ta'maluna akan wato maimakon a ce wallahu alimun bima ta'malun, sai aka ce wallahu bima ta'maluna alim. Suka ce wannan gabatarwar aka gabatar da abin da a haƙƙinsa kamata ya a jinkirtar da shi, an yi hakan ne domin ya nuna ƙarfin tsoratarwa, liquwwati tahzir, don ya nuna ƙarfin tsoratarwa. Domin wani zai iya tambayar ka ya ce me amfanin wannan gabatarwa a ce wallahu bima ta'maluna alim, idan an ce an yi hakan ne don a lura da ƙarshen ayoyi, to ai ƙarshen ayoyi suna tikewa da nunun a ƙur'ani, ƙarshen ayoyi yana tikewa da nunun, ba wani laifi. Kana iya cewa wallahu alimun bima ta'maluna, kuma ya zama ayoyin sun yi daidai da ayoyin suratul baqara, wanda Allah ta'ala ya faɗa a wata aya innahu khabirun bima taf'alun. Kenan idan ana buƙatar fawasil ɗin ya zo da nunun, kenan ana iya wato tikewa da wannan a ce wallahu alimun bima ta'malun. Idan kuma aka ce an yi hakan ne lil hasr, dan a takaita sanin Allah kadai masani ne game da abin da mutane suke aikatawa, to kuma wannan baya dacewa da matsayin Ubangiji, domin kamar an nuna Ubangiji bai san komai ba sai abin da bayi suke aikatawa, an iyakance saninsa game da abin da bayi suke aikatawa. To kaga a cikin ayar babu wajahi na hasar a ciki, ba za a ce Allah masani ne game da abin da bayinsa kadai suke aikatawa ba. To me fa'idar wannan taqdim din? Ai taqdimu ma haqquhu ta'khir. Suka ce fa'idar shine shiddatu tahzir, kamar da muka faɗa, wato a kai makura wajen tsoratarwa. Kamar a ce, kamar Allah yana ce mana ne, inda ma bai san komai ba, inda a ce Allah bai san komai ba, to da abin da kuke aikatawa ya san shi, balantana kuma ba yanda za a ce Allah bai san komai ba. Amma kaddara a ce Allah bai san komai ba, amma shi masani ne game da abin da kuke aikatawa, to balantana bayan abin da kuke aikatawa kuma ya san komai da komai. Sai ya zama wannan laisa muqtadahu hasrul ilmi ala ma na'malu faqat, ba wai manufarsa a iyakance ilimin Allah game da abin da muke aikatawa ba ne kadai, ba haka ake nufi ba. A an kawo shi ne saboda ya fa'idantar da wato tsoratarwa, kai makura wajen tsoratarwa. Sannan kuma a ciki akwai tsoratarwa game da sabawa dokar Ubangiji subhanahu wata'ala, domin Allah subhanahu wata'ala ya san abin da muke aikatawa. Kenan ana tsoratar da mu tunda ya san abin da muke aikatawa, to mu yi ƙoƙari mu aikata aikin alkhairi, kada mu aikata aikin sharri, dan Allah ya san duk abin da muke aikatawa. Sannan akwai wato ainihin raddi ga gulatul qadariyya a cikin wannan jumla. Akwai raddi game da gulatul qadariyya wanda suke cewa inna Allah la ya'lamu bi af'alil ibadi, ci Allah bai san ayyukan bayi ba illa idza waqa'at, Allah bai san abin da bayi za su yi ba sai idan sun aikata. To kaga ayar tana yi musu raddi. Faɗin Allah ta'ala bima ta'maluna alim, wannan yana kunsar Allah ya san abin da muka aikata kuma ya san abin da za mu aikata nan gaba. Kaga akwai raddi ga waɗannan 'yan kadariya wanda suke cewa Allah bai san abin da za mu aikata ba sai mun aikata. Wannan kuskure ne. Haka dai a taƙaice ayar tana cewa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban, kuma idan kun kasance kuna cikin halin bulaguro kuma ba ku samu marubuci ba, farihanun maqbuda, to ku riƙi jingina wadda za ku riƙe a hannunku. Fa in amina ba'dukum ba'da, to idan sashin ku ya amince wa sashi, falyu'addi alladhi tumina amanatahu, to wannan da aka amince wa ya bayar da amanarsa. Wal yattaqillaha rabbahu, kuma lalle ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Wala taktumu shahada, kuma kada ku ɓoye shaida. Wa man yaktumha, duk wanda ya ɓoye ta, fa innahu asimun qalbuhu, to lalle shi athimun qalbuhu, zuciyarsa ta afka cikin zunubi. Wallahu bima ta'maluna alim, kuma Allah game da abin da kuke aikatawa masani ne. Sai Allah ta'ala ya ce mai wala lillahi ma fi samawati
لله ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha' wallahu ala kulli shay'in qadir. Bayan mun ji bayani gamamman bayani wanda yake cike da hikima da hukunce-hukunce masu sauƙi da sauƙaƙawa da saita mutane akan hanya game da abin da ya shafi mu'amala wadda Allah ta'ala ya halatta tsakankanin bayansa da mu'amalar da Allah ya haramta a tsakankanin bayansa. Wadda aka halatta, an halatta ta ne don ta samarwa al'umma sauƙi, su zauna cikin sauƙi da adalci, ba zalunci, la darar wala dirar. Wanda kuma aka haramta, irin mu'amalolin da aka hana su kuma an hana su ne saboda suna kunshe da cutarwa ga wato ainihin 'yan adam, suna kunshe da cutarwa ga bayan Allah. To bayan Allah ya mana bayani dalla dalla game da dokoki da hukunce hukunce da za mu yi mu'amala da junanmu, musamman mu'amala ta dukiya, an ambaci abin da ya shafi kasuwanci, aka ambaci abin da ya shafi riba, aka ambaci sadaka, kasuwanci, riba, aka yi maganan bashi. Bayan wannan sai Allah subhanahu wataala yake bayyana mana cewa to mu sani dukkan abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai mallakarsa ne. Sannan Allah subhanahu wataala zai wa bayansa hisabi da abin da iliminsa ya tattare na sani, da abin da Ubangiji subhanahu wataala ya sani game da su. Allah zai musu wato hisabi akan wannan. Allah zai musu hisabi da gwargwadon abin da ya sani na abubuwan da suka aikata. Kowanne za a yi masa hisabi, in ya aikata alkhairi a sakanka masa, in ya aikata kuma abin da yake sharri a sakanka masa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da suke cikin sammai da abin da suke cikin kassai na Allah ne. Wannan jumla ce khabariya, an gabatar da khabar din li ifadatil hasr, ma'ana anna kulla shay'in fis samawati aw fil ardi fa huwa lillah, ma'ana dukkan wani abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin kassai, to wannan abin na Allah ne, khalqan wa mulkan wa tadbiran. Allah ya halicce su kuma shi yake mallakar su kuma shi yake sarrafa su, yake gudanar da sha'anunnukan su. Da haka ba wani da yake mallakar wa'annan abubuwa da suke cikin sammai da ƙasai sai Allah shi kadai subhanahu wata'ala. A cikin wannan akwai nuna gamewar mulkin Ubangiji subhanahu wata'ala, dan ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na Allah ne shi kadai ababen da suke cikin sammai da ababen da suke cikin ƙasai. Allah ya ambaci sammai da ƙasai don su ne abin da muka sani, ba wani abu da muka sani sai sammai da ƙasai. To zai shiga cikin ma'anar as-samawat, abin da yake cikin sammai, zai shiga cikin wannan al-kursi, kursiyin Ubangiji, kujeran Ubangiji za ta shiga cikin mafis samawati, ababen da suke cikin sammai. Al'arshin Ubangiji shi ma zai shiga cikin mafis samawati, mala'iku za su shiga cikin mafis samawati, rayukan 'yan adam wato wanda Allah yake karɓa masu imani daga cikinsu, su ma ana yi sama da su, su ma wanda suke ana hauhawa da su zuwa sama, kamar rayukan muminai da suke cikin aljanna, su ma suna cikin mafis samawati. Domin abin da ake nufi da as-samawat shi da kullu ma'ala, kullu ma'ala, duk abin da ya ɗaukaka, to wannan shi ake ce ma as-sama, wanda jam'in sa samawat. Don haka Hatta abin da yake tsakanin sama da ƙasa, abin da yake ma baina sama'i wal ard, shi ma yana cikin ma fi samawati, kamar abin da ya shafi al-aflak, falakai, falaki falaki da yake cikin sama, taurari da suke cikin sama, duka suna cikin ma fi samawati, suna cikin ma fi samawati. Taurari da falaki, rana da wata da sauransu, duka suna cikin abin da yake sama, domin suna shiga ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala ma fi samawat, domin dukansu suna jihar sama da mu ne, suna sama da mu ne. Wata yana sama da mu, rana tana sama, taurari suna sama da mu. Sannan wa ma fil ardi da Allah ya ambata, ma ɗin nan za ta ƙunshi al'aqil wa ghairil aqil, abin da yake cikin ƙasa mai hankali da maran hankali. Da haka wannan zai ƙunshi 'yan adam, zai ƙunshi aljanu, zai ƙunshi dabbobi, zai ƙunshi itatuwa, zai ƙunshi koguna da teku, wato teku teku da koguna, zai ƙunshi duwar watsu da sauransu. Duk abin da yake ban ƙasa ɗin nan duka zai shiga daga cikin wa mafil ardi da abubuwan da ban ambata ba. A nan sai mu fahimci cewa Allah subhanahu wataala ashe shine wanda yake tsaye wajen kula da wannan sama da ƙasa wadda muke cikinta. Allah shi yake kula da su, shi yake jujjuya lamurran sama kamar yadda ya so, kuma shi yake jujjuya al'amuran wannan ƙasa da muke ciki kamar yadda muka so, domin mallakarsa ce. Tunda ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, mallakarsa ne. Idan aka ce abu mallakarka ne, ashe kai kake da damar ka yi tasarrufi da shi yadda kake so. Ashe tunda samman nan nasa ne, ƙasan nan ma nasa ne, to kenan wannan sai tabbatar mana da cewa ashe Allah shi ne yake gudanar da sha'anunnukan su, shi yake sarrafa su yadda yake so. Sannan za mu fahimci cewa Allah baya da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Za mu fa'idantu da wannan, za mu fahimci wannan a cikin abin da aka yi na taqdimul khabar alladhi haqquhu at-ta'khir. An gabatar da khabar wanda haƙƙinsa shine a jinkirtar da shi, wanda kuma taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasr. Gabatar da abin da haƙƙinsa shine a jinkirtar da shi yana fa'idantar da al-hasr. Idan aka ce al-hasr shine isbatul hukmi fil mazkuri wa nafihi amma siwahu, shine a tabbatar da hukunci a cikin abin da aka ambata kadai, a kore shi daga abin da ba shi ba, shi da abin da ake cewa hasr. Kenan wannan ya nuna ashe sammai da ƙasai mallakar Allah ne shi kadai, baya tarayya da wani a ciki. Sannan za mu fahimci wajabcin kaɗaita Ubangiji da uluhiyya a cikin wannan jumla ta lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Duk da in muka kalla maganar rububiyya take yi, amma kuma za ta wato fa'idantar da mu wajabcin kaɗaita Allah da uluhiyya, domin tabbatar da rububiyya yana lazimta tabbatar da uluhiyya. Kamar da muka faɗa cikin karatun littafin Alqawaidul Musla, mun wato mun karanta wanda malam ya tabbatar mana da cewa al-iqraru bir rububiyya yastalzimu al-iqrar bil uluhiyya. Tabbatar da rububiyya, yarda da rububiyya, to yana lazimta maka yarda da uluhiyya. Amma shi al-iqraru bil uluhiyya yatadammanu al-iqrar bir rububiyya. Amma idan ka yarda da uluhiyya, to yardan da uluhiyya kadai zai ƙunshi yarda da rububiyya. Ba sai mun ce to har da rububiyya ka yarda da ita ba. Duk wanda ya yarda da uluhiyya, to wannan yarda da uluhiyya din kadai ya tabbatar masa da yarda da rububiyya. Dan ba za ka yarda da Allah a matsayin ilahu ba sai ka yarda da shi a matsayin rabbu. Amma yarda da rububiyya wannan baya kunsar uluhiyya, amma yana lazumta wato ainihin ka yarda da uluhiyya, wala budda ko makawa babu. Shi yasa da Allah ta'ala ya faɗa a Qur'ani ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ce ya ku mutane ku bauta wa Allah, wato ku bauta wa Ubangijinku, sai ya ce wanda ya halicce ku. Kaga da ya ce ku bauta wa Ubangijinku, rabbukum, ku bauta wa Ubangijinku, sai ce alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. To kaga a nan sai Allah ya nuna dalilin da yasa ya ce ku bauta masa saboda me? Saboda shi ya halicce ku. Yarda da kuma in anka tambaye ku wa ya halicce ku, za ku ce shi, kun yarda da rububiyarsa. To wannan yarda da rububiyya din zai lazumta muku yarda da me? Yarda da uluhiyya. Da haka sai Allah ya mayar da rububiyya ta zama mai wajabta maka uluhiyya. Rububiyya, yarda da rububiyya sai ya mayar da ita za ta wajabta maka bauta masa, tunda har ka yarda da rububiyarsa to kuma wajibi ne ka bauta masa. Ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Haka idan ka koma cikin suratul Namli zaka ga Allah ya jero wasu ayoyi da a ciki ya bayyana rububiyarsa. Idan ya kawo bayani akan rububiyya sai ya tambaye ku ce a ilahun ma Allah? Haka ya ce qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma yushrikun.
Yace kace godiya ta tabbata ga Allah kuma aminci ya tabbata ga bayansa waɗanda ya zaɓa. Allahu khairun, shin Allah shine yafi zama alkhairi a bauta masa, amma yushrikun, ko kuma ababen da suke shirka da shi? Sai ce amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'a fa anbatna bihi hada'iqa zata bahjatin ma kana lakum an tunbitu shajaraha a ilahum ma Allah bal hum qaumun ya'dilun. Allah ta'ala ya ce ko kuma wanda ya halicci sammai da ƙasai shi ya cancanta a bauta masa. Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, kuma ya saukar muku da ruwa daga sama. Fa ambatna bihi hada'iqa zata bahjatin, muka tsirar da wannan ruwa dangin wato lambu lambu, jardan jardan, wanda yake kunshe da 'ya'yan itace, zata bahjatin, mai ban sha'awa. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, wanda ku ba za ku iya tsiro da itaciyarta ba. In an ce ku tsiro da itaciyar ba za ku iya ba. A ilahun ma Allah, shin akwai wani abin bauta tare da Allah? Kaga da ya tabbatar da me? Da rububiyya, sai kuma yake lazumta musu yarda da uluhiyya. Tunda har kun yarda Allah shi yayi wannan, to ku yarda cewa ba wani abin bauta tare da Allah. Bal hum qaumun ya'dilun, ya ce bari dai su mutane ne wanda suke karkacewa. Amman ja'ala al-ardha qararan wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahrayn hajiza a ilahum ma Allah, ya ce bal aktsaruhum la ya'lamun. Yace ko kuma wanda ya sanya ƙasa ta zama matabbata, wa ja'ala khilalaha anharan, sannan ya sanya koguna a tsakankaninta, wa ja'ala laha rawasiya, ya ɗauko duwatsu ya ɗora a kanta, an tamida bikum, kamar da faɗa wata aya, dan kar ta riƙa rawa da ku. Wa ja'ala bainal bahrain hajiza, sannan ya sanya shamaki tsakanin koguna guda biyu, ga ruwa ga ruwa suna tare, ruwa da bakin ruwa da farin ruwa, ko kuma da ruwa mai gishiri da maran gishiri, da ruwa mai daɗi da ruwan gishiri, kuma sun haɗu a wuri ɗaya, amma kuma wani baya shiga cikin wani. Shin Allahn da ya wannan shi ya cancanta a bauta masa ko allolinsu? A ilahu ma Allah, shin akwai wani abin bauta tare da Allah? Yace bal aktsaruhum la ya'lamun, bal dai yawa yawan su ba su da sani ne. Yace amman yujibul mutarra idza da'ahu, ko kuma wanda yake amsa kiran wanda yake cikin larura idan ya kira shi, wa yakshifu su'a, yaye masa mummunan halin da yake ciki, wa yaj'alukum khulafa al-ard, sannan ya mayar da ku ku ne masu maiwa a ban kasa. Wanda yayi wannan shi ya cancanta a bauta masa ko amma yushrikuna, ko kuma ababen da suke hada shi da shi. A ilahu ma Allah, shin akwai wani abin bauta tare da Allah? Ya ce qalilan ma tazakkaru. Haka Allah ya ta ambato a cikin wannan sura har zuwa ƙarshe. To kaga a nan sai ya tabbatar maka cewa ashe yarda da wannan rububiyya ta Ubangiji to zai lazamta maka wato ainihin ka yarda da uluhiyya. Fa idza kana huwa al-munfaridu bima zukira fa innahu al-munfaridu bil uluhiyya. Idan shi ya kadaita da waɗancan abubuwa da muka ambata, to wannan ya nuna kuma shi kadai ya kadaita da uluhiyya. Sannan a cikin wannan akwai tabbatarwa Allah sifofi na kamala. Duk a cikin wannan jumla ta lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, rububiyya take magana, amma ƙarƙashin ta tana lazumta mana yarda da uluhiyya, sannan tana lazumta mana, tana tabbatarwa Allah sifofi na kamala. Domin idan muka tsaya muka yi ta'ammuli game da wannan mulki wanda yake da matuƙar faɗi mai girma, wannan mulki, mulkin sammai da ƙasai, ba mulkin ƙasa ba, ba mulkin gari ba, ba mulkin jiha ba, a mulkin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Kaga mulki ne mai faɗi kuma mulki ne mai girma, sannan kuma mulki ne da ake gudanar da shi cikin tsari, irin tsarin da babu kamarsa. Wata ƙasa idan ta yi girma sai kaga masu mulkin ta suna ta wahala, saboda mai ta yi girma, al'ummar mutanen cikin sun yi yawa, an kasa kulawa da su yadda ya kamata. Amma duk girman sammai da ƙasai ɗin nan, amma Allah yana gudanar da su cikin tsari. To sanin wannan za mu san cewa ashe wanda yake gudanar da wa'innan sammai da ƙasai ɗin lalle yana da sifofi na kamala. Ƙarƙashin wannan sai mu jingina masa duk wata sifa ta kamala, kamar ilimi. Ba inda za a yi wanda yake gudanar da wa'innan sammai da ƙasai ɗin a ce baya da ilimi. Da ganin yadda sammai da ƙasai ɗin nan suke gudana, ka san mai ilimi ne yake gudanar da su, wanda yake da ilimin da babu kamarsa. Ka san wanda yake gudanar da su mai cikakkiyar ƙudura ne. Ka san wanda yake gudanar da su mai cikakken ji ne. Ka san wanda yake gudanar da su mai cikakken gani ne, kuma mai magana ne, kuma mai izza ne, kuma mai hikima ne, da sauran sifofi wanda zaka tabbatar masa ƙarƙashin wannan. Domin ba zai taɓa yiwuwa ba ya kasance wanda zai yake mallakar wa'annan abubuwa ya tsayu wajen gudanar da su yadda ya dace, sai dai idan ya sifata da sifofi na kamala. A nan sai mu tabbatar wa Allah a sifofi na kamala. Kaga duka gaɓoɓin tauhidi sun tabbata ƙarƙashin wannan jumla ta lillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
Sannan a ciki muna fahimtar cewa ashe sammai ɗin nan da yawa ne, ba sama ɗaya ba ce. Sammai ne guda bakwai, kamar da nassin Alkur'ani ya tabbatar, sunna ta tabbatar, ijma'in malamai ya tabbatar. Qur'ani ya tabbatar da cewa samman nan guda bakwai ne a cikin faɗin Allah ta'ala cikin Suratul Mu'minuna aya ta 86, ya ce: "Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim." Ka ce wane ne ubangijin samman nan guda bakwai, kuma wane ne ubangijin al'arshin nan mai girma? Sannan ya faɗa a cikin suratul Talaqi aya ta 12: "Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahun." Yace Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, kuma haka daga ƙasa akwai kwatankwacin su, akwai kwatankwacin su. Yatanazzalu al-amru bainahum. Wannan a cikin Alkur'ani kenan. A cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da ya tabbata, manzon Allah yana cewa: "Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma azlalna." Ya Allah, ubangijin samman nan guda bakwai da abin da suka yi wa rumfa, wanda Imam Nasa'i ya fitar da shi a cikin As-Sunan al-Kubra, Baihaqi ma a cikin As-Sunan al-Kubra, Albani kuma ya inganta shi a cikin Sahih Ibn Khuzaima, ya ce hasan ne li ghairihi. Hadisi ne daga Suhaib ar-Rumi radiyallahu an. Kaga wannan hadisin da wa'annan ayoyin sun tabbatar mana da cewa sammai guda bakwai ne. Amma ita ƙasa a cikin Alƙur'ani takan zo da lafazi ne na mufradi. Duk inda Alƙur'ani ya ambaci ƙasa, yakan ambace ta ne da lafazi na mufradi, amma sai sunna ta zo da lafazin jam'i. Sunna kuma ta nuna cewa sammai ɗin su ma adadin su guda bakwai ne. Sannan an samu wata aya wanda a cikin Ƙur'ani wanda zahirinta yana nuna su ma sammai ɗin guda bakwai ne. Ayar da ta zo wadda zahirinta yana nuna sammai guda bakwai ne, ita ce ayar da muka karanta ɗazu, faɗin Allah ta'ala: "Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna." Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, kuma daga kasai akwai kwatankwacin su. To wannan misliya din da aka ce wa min al-ardi mislahunna, ba zai yi mu ce ana nufin mislahunna fil wasfi, ƙasa kwatankwacin sama ce a wajen sifa. Tunda haka ya ta'azzara, to dole sai mu ce mislahunna fil adadi kenan, sai zama kwatankwacin su ne a wajen adadi. Sai zama zahirin abin da yake nuna wa kasai din ma su ma guda bakwai ne da zahirin wannan aya ta Qur'ani. Sannan kuma ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Imam Muslim ya fitar daga Sa'id bin Zaid, yana cewa: "Man iqtata'a shibran min al-ardi zulman tawaqahu Allahu iyyahu yawm al-qiyamati min sab'i ardin." Yana cewa dukkan wanda ya saci ko daidai da ɗani ɗaya na ƙasar wani, ko gonarsa ko karansa, wata ƙasa ta wani, sai kasa ta daidai da ɗani ɗaya, daidai da taka ɗaya, shibran, kuma ya yi hakan zulman, bisa zalunci, ba wai cikin rashin sani ba, to tawaqahu Allahu iyahu yawmal qiyamati min sab'i ardin. Za a naɗiɗiye wannan gurin da ya sata har ƙasan bakwai, a ɗora masa shi a kansa a ranar gobe kiyama. Kaga annabi ya ce sab'i ardin, kasai guda bakwai. An gane ko? To kaga wannan dalilin sai nuna su ba kasai ɗin guda bakwai ne. Yaya suke, yaya suke, Allah ya bar wa kansa sani. A nan sai mu fahimci cewa wa'innan sammai da muka ambata guda bakwai da kasai guda bakwai, Allah ya tabbatar mana da cewa gaba ɗayansu mulkinsa ne, mallakarsa ne. To matakar abin haka yake, to ashe wajibi ne a kan mu, ko kuma wajibi ne akan dukkanin masu imani wanda Allah ya sa muna cikinsu, wato su malala dukkanin ƙoƙarinsu wajen wato aikata ayyukan alkhairi wanda Allah subhanahu wataala ya shar'anta musu. Domin ita rayuwar aro aka ɗauka aka ba su. Duk wata dama da aka baka, ara maka akai. Duk wani abu da aka baka aro ne. Waye mai mallakarsa? Allah ne. In kuɗi aka baka, ara maka akai. An gane? In ƙasa aka baka, ara maka ita akai. Rayuwar ma aro aka baka. Abinci, komi da ka mallaka aro ne. Waye mamallakinsa na asali? Shine Allah. To wannan abin da Allah ya baka, yi ƙoƙari ka ribace shi kafin mai shi ya ƙwace kayansa. Ka yi ƙoƙari ka ribaci abin da Allah ya mallaka maka na rayuwa da hankali da ji da gani da kaza da kaza. Ka yi ayyukan alkhairi kafin Allah ya ƙwace wannan rayuwar da ya baka. Kuɗi da ya baka, yi ƙoƙari ka yi amfani da su, ka ciyar da su cikin hanyoyin alkhairi, ka ciyar da bayan Allah, ka taimaki bayan Allah kafin mai su ya ƙwace. Ka yi ƙoƙari ka bar duniya kafin ita ta barka. Ka yi ƙoƙari ita ka barta kafin ita ta barka. An gane wannan? Da haka duk abin da Allah ya mallaka maka ba naka ba ne, aro ne, ba mallakar ka ba ne, aro ne. Mulkin da ya baka aro ne, dukiyar da ya baka aro ce. Sai mutum ya ƙoƙari ya ribace ta wajen aikin alkhairi kafin mai shi ya karɓi kayansa. Wannan masu hankali Za ya kamata su faɗi ku da wannan, su yi tunani game da wannan, da Allah ya riga ya gaya musu cewa komai nasa ne. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na Allah ne shi kadai duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Yace wa in tubdu ma fi anfusikum, kuma idan kuka bayyana abin da yake cikin rayukanku, aw tukhfuhu, ko kuma kuka ɓoye shi, yuhasibukum bihi Allah, to Allah zai muku hisabi da shi. Wannan jumla ce shartiyya. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu jumla ce shartiyya. Jawabu shart din shine yuhasibukum bihi Allah. Fadin Allah ta'ala wa in tubdu, ay wa in tuzhiru, idan har kuka, wato idan har kuka bayyana ma fi anfusikum, abin da yake cikin rayukanku, aw tukfuhu, ma fi anfusikum ay ma fi qulubikum, abin da yake cikin zukatanku, aw tukfuhu, ko kuma kuka ɓoye shi, ai ma'ana tusirruhu, ko kuma kuka asirta shi ba ku bari kowa ya sani ba, yuhasibukum bihi Allah, to Allah subhanahu wataala zai muku hisabi game da shi. Faɗin Allah ta'ala da ya ce yuhasibukum bihi Allah ay yutli'ukum alai, Allah zai tsinkayar da ku shi, zai nuna muku shi ala wajhil muhasaba, ta fuskar hisabi. Allah zai nuna muku shi ta fuskar yi muku hisabi akai. Wannan baya lazumta cewa Allah zai muku hisabi akan duk abin da kuka ɓoye a cikin rayukanku ko kuka bayyana, cewa kuma zai muku uquba akai. Hisabi baya lazumta uquba. Cewa Allah zai muku hisabi baya lazumta kuma cewa zai muku uquba akan wannan abu. Shi yasa a can gaba, a jumla ta gaba, ya ce fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Kenan bayan ya yi muku hisabin, to kuma sai yi azaba ga wanda ya so. Fa yaghfiru liman yasha, sai ya gafarta mu wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha, kuma ya azaba ga wanda ya so. To a nan da ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, idan har kuka ɓoye abin da yake, wato kuka bayyana abin da yake cikin rayukanku ko kuma kuka ɓoye shi, Allah zai muku hisabi da shi. Yana nuna gamewar ilimin Ubangiji, cewa kuma ilimin Ubangiji faffaɗa ne, da ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, domin la muhasaba illa min ba'di ilmin. Ba zai yi ai maka hisabi ba sai in ana da ilimi akan abin da ka aikata. Allah ba zai mana hisabi ba sai in yana da masaniya akan abin da muka aikata. Sannan a ciki akwai tsoratar da bawa cewa kada ya ɓoye wani abu a cikin zuciyansa face abin da Allah yake so ya yarda da shi. Domin shi ɗan adam idan ya san cewa Allah masani ne game da abin da yake ɓoyewa da abin da yake bayyanawa, to kullum zai kasance yana cikin muraƙabar Ubangiji. Kullum zai kasance yana cikin muraƙaba, yana jin cewa Ubangiji yana tare da shi. Zai riƙa tuna Ubangiji a cikin dukkanin sha'anin dukansa. Komai zai yi, to sai ya tuna Allah, sai ya lura cewa Allah yana ganinsa. Saboda jin tsoron kar Allah ya masa hisabi akan abin da ya ɓoye, to ba zai aikata aikin sharri ba. Sai ya ki aikata aikin sharri don gudun kada Allah ya masa hisabi akan abin da ya ɓoye. Domin ko a ɓoye ka aikata aiki, Allah zai maka hisabi akai. Ko a cikin zuciyanka ka aikata sharri, Allah zai maka hisabi akai. Kamar yadda zai maka hisabi akan abin da ka bayyana, haka zai maka hisabi akan abin da ka ɓoye. Kenan mutum ba zai shiga cikin duhu ko ya ɓoye ko ya asirta wani abu a zuciyansa wanda zai janyo Allah ya masa hisabi a kansa ba, saboda ya san Allah yana jin sa, Allah yana ganin sa, kuma ya san duk abin da ya ɓoye kamar yadda ya san abin da ya bayyana. Sannan akwai tabbatar da cewa Allah zai yi wa bayansa hisabi, dan ya ce yuhasibukum bihillah, tabbas Allah zai yi wa bayi hisabi. Shi yasa ake ruwaitowa daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabun, ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku hisabi. Wannan asar ɗin Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin Az-Zuhd, hadisi mai lamba 633. Ibn Abi Dunya ya fitar da shi a cikin Muhasabatun Nafsi, a hadisi mai lamba 2, wanda asar ne mashhuri, a cikin isnadinsa akwai inqita'i zuwa ga Sayyidina Umar. Da haka ya dace ga ɗan adam, ga mutum musulmi, ya kasance mai hankali, mai tunani, mai yi wa kansa hisabi kafin ya je lahira a masa hisabi. Za ka yi mamaki, za ka ga da yawa daga cikin mutane, idan kana da kasuwanci, kana da harkokinka na kasuwanci na duniya, to za ka ga mutum ba zai yadda ya kwanta bacci ba sai ya ɗauko kundinsa na yau, ya yi bincike, ya ga mai ya fita, ya ga mai ya shiga, mai ya yi saura a hannuwan mutane, mai aka sayar, mai aka saya. Ko shi ya yi da kansa ko ya wakilta wani ya yi, sai ya tabbatar da mai ya shiga, mai ya fita, ya yi hisabi, ya lissafa mai aka samu, ya game kaf, sannan ya kwanta.
Ba zai yadda ya kwanta ba sai ya yi wannan hisabin akan abin da ya shafi kasuwancinsa, sai ya yi lissafi, sai ya yi hisabi kafin ya kwanta. Amma game da abin da ya shafi ayyukansa na lahira, zaka ga mutum yana sakaci. Yan kaɗan ne daga cikinmu zaka ga mutum ya zauna ya yi bincike akan daga bullowar rana zuwa faɗuwanta, mai na aikata na alkhairi, mai na aikata na sharri. Kaɗan ne suke tsaya su yi wa kansu wannan hisabu. Idan ka gano abubuwan da ka aikata na sharri, sai mutum ya yi istighfari akan abin da ya aikata na kuskure, ya yi istighfari, ya tuba, ya yi ayyukan alkhairin da zai maye masa gurbin wannan kurakuran da ya aikata. Idan kuma ya yi bincike ya ga lalle yau ya aikata ayyukan alkhairi masu yawa, ya taimaka da dukiyansa, ya taimaka da rayuwansa, ya aikata ayyukan alkhairi, ya je ziyarar yan uwa, ya je jana'iza, ya je kaza, abubuwa na alkhairi ga sanan ya aikata bayan na farilla, to sai ya wa Allah godiya da ya taimake shi akan yi masa da'a. Dan ba za ka iya wa Allah da'a ba sai idan ya taimaka maka akai. Da haka sai ya yi wa Allah godiya akan taimaka masa da ya yi har yi masa da'a a tsawon wannan yinin. Idan kuma ya ga ya aikata kurakurai kuma, sai ya yi ƙoƙari ya yi istighfari, ya tuba daga abin da ya aikata. To kaɗan ne suke makansu irin wannan hisabin, wanda yin hakan kuskure ne. Da haka a cikin wannan za mu fahimci cewa ashe Allah yana yi wa bayansa hisabi hatta akan abin da suka aikata a cikin zukatansu. Wannan shine zahirin abin da ayar take nunawa, domin ya nuna wato domin zahirin ayar yana nufin umumi, yuhasibukum bihillah, duk abin da kuka aikata a zuciya, mai kyau ko mara kyau, har na cikin zuciya gaba ɗayansa kaf Allah zai muku hisabi akai. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah. Wannan a nassin Alqur'ani, abin da kuma zahirin ayar yake nunawa kenan. Sai dai an samu wasu nassoshi na daban wanda suka zo da tafsili, suka zo da me? Suka zo da bayani filla filla, sun zo da tafsili. Tafsilin kuma kamar haka. Abu na farko suka ce abin da yake faɗo wa mutum a rai, akwai abin da wato tunani ne yake faɗo masa a rai da wasu wasi wanda baya samun gindin zama a zuciyarsa. Kawai tunani ne da zai faɗo masa lokaci kaɗan kuma ya tunkuɗe shi, ba zai samu gindin zama a zuciyarsa ba, ba zai wato ainihin zauna a zuciyar ba. To wannan baya cutar da shi ɗan adam ɗin, ba zai cutar da shi ba, ba zai cutar da kai ba, ba za a rubuta maka zunubi a kai ba. Bal ma wannan dalili ne akan imani, akan kamalar imani. Wannan dalili ne akan kamalar imani, domin shi shaidan idan ya ga a cikin zuciyar mutum akwai imani da yaƙini, zai yi ƙoƙari duk yanda zai ga ya lalata wa mutum wannan imani da wannan yaƙinin, sai ya ga yayi wannan. Zai yi ta ƙoƙari ya ga ya lalata masa wannan yaƙinin, ya sa maka shakka game da abin da ya shafi imaninka. Shi yasa a lokacin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kawo masa ƙarar irin wannan matsalar da suke samu a cikin zukatansu, annabi ya tambaye su, kuna jin wannan matsalar? Suka ce muna ji. Yace zalika sarihul iman, wannan shine asalin imanin. Hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi daga Abi Huraira. Yace ja'a nasun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam fasa'aluhu, wasu mutane sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka tambaye shi, inna najidu fi anfusina ma yata'azamu an yutakallama bihi, mu muna jin wani abu a zuciyarmu, irin abin da in ka buɗe baki ka faɗe shi abin zai girmama, abin zai munana. Ka ji abin a ranka, amma inda za ka faɗe shi da baki abin zai yi muni. Sai annabi ya ce wa qad wajadtumuhu, haƙiƙa kuna jin wannan a cikin zukatanku? Qalu na'am, suka ce eh, muna jin wannan. Qala, sai ce zaka sarihul iman, ce wannan zaka sarihul imani, wannan shine imanin asarari, shine bayyanannen imani, shine tataccen imani. A wata ruwaya ya ce alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila waswasa, godiya ta tabbata ga Allah da ya mayar da kaidinsa zuwa ga waswasi. A ruwayar Abu Dawud da Ahmad daga Abdullahi dan Abbas. To wannan kenan. Shi yasa hadisi ya zo daga Abi Huraira, manzon Allah suna da cewa inna Allah tajawaza li an ummati ma waswasat bihi suduruha ma lam ta'mal aw tatakallam. Yana cewa Allah subhanahu wataala ya yafe min game da al'ummata abin da ya zo musu a zuciya na waswasi, matuƙar ba su aikata ba ko suka faɗa. Abin da ya zo maka a zuciya na waswasi, matuƙar baka aikata shi ba ko baka faɗe shi da baki ba, Allah yana yafe wannan. Hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. To wannan shine abu na farko, abin da zai faɗo maka a rai sai ka tunkuɗe shi da sauri ba tare da ya samu gindin zama ba. Na biyu, Shi ne mutum ya yi yunkurin aikata abin da yake haramun ne, ko ya kulla azama da niyya akan aikata abin da yake haramun. To wannan ɗayan biyu ne, ko dai ya kasance yana daga cikin alkhawatir wanda suke a'malul qulub ne, yana cikin abin da yake faɗo wa mutum a rai, wanda kuma shi wannan abin yana daga cikin ayyukan zuciya, kamar imani, kafirci, hasada. Ita aikin zuciya ce wannan. Hasada aikin zuciya ne, kafirci aikin zuciya ne, imani aikin zuciya ne. To sai mutum ya bari wannan abin ya faɗo masa, ya wato ainihin ya faɗo masa a rai, ya shiga ransa, ya samu gindin zama. To kaga idan imani ya shiga ranka ya samu gindin zama, ko kafirci ya shiga ran mutum ya samu ko hasada ta shiga zuciyar mutum ta samu gindin zama, za a kama shi da wannan laifin. Domin wannan abu ne da kana da damar ka tunkuɗe shi, kana da damar ka ture shi. Idan ya zo kana da damar ka ture shi. Abu ne da kake da damar ka ture shi na kafirci ko hasada. In ka ji ta kana da ikon tunkuɗe ta, amma in ka ƙi tunkuɗe ta, sai wannan abin ya kama mutum da wannan laifin. Amma idan ya kasance wannan abin da yake abin da zai faɗo mutum a zuciya, wanda kuma asalinsa aikin zuciyar ne, to idan mutum ya bar shi ya zauna a zuciyarsa, za a kama shi da laifi. Tunda shi dama aikin zuciya ne, ba a jiran kuma sai ka yi wani abu ya bayyana a gaɓoɓinka, tunda dama shi aikin zuciyar ne. Kamar hasada, idan ka bar hasada ta tsaya a zuciyanka, kana ta jin haushin mutum saboda Allah ya yi masa wani abu na ni'ima, kai ta jin haushinsa, ko da baka ɗauki wani mataki a aikace ba, to za a kama ka da wannan laifin barin wannan abin da kai a zuciya, saboda kana da damar da zaka tunkuɗe shi. Amma idan ya kasance wani abu ne da zai faɗo a zuciya, amma aiki ne yake tabbatar da shi, sai ya samu wani tasiri a bayyane. To idan wannan abin da yake bayyana a zahiri ya bayyana, to kaga abin ya fita daga tunanin zuciya ya koma aiki. Misali, kamar mutumin da ya tunanin bari ya je ya yi sata, kawai ka yi tunanin kawai yau sai ka yi sata, ya kulla niyyar da niyyar zai yi sata, ya shigo masallaci ko wani guri mutane sun sa salula caji, ya yanke hukunci a zuciyarsa cewa shi dai wasu ya fita da salula daga masallacin nan, sai ya fita da wayar wani. Kaga wannan ya yanke wannan abin a ransa. To shi wannan idan daga baya sai ya fasa, kun gane ko, bayan ya ɗauki niyyar cewa zai yi sata, to kaga ita niyyar tana zuciyarsa, amma dai ita niyyar ai ba a ce mata sata. Kun gane ko? Ita niyyar sata ce, ba a ce mata sata, sai idan an yi satar ne ake ce ma satar sata. To ya yi niyyar sata amma bai yi ba, to sai ya fasa. To idan ya fasa, to wannan fasawar za ta kasu gida har guda huɗu. An gane ko? Za ta kasu gida huɗu, kowace kuma da hukuncinta. Idan ya fasa ne dan Allah, dan jin tsoron Allah, ya fasa kawai jin tsoron Allah, Allah ya ce sata haramun ne, Allah yana gani na, in na yi satar Allah zai min hisabi, sai ya fasa. To wannan za a rubuta mishi lada ma akan wannan. Ina fata fahimta. Lada ma za a rubuta masa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wanda ya yunkurin aikata laifi sai ya fasa, za a rubuta masa shi lada cikakkiya. Hadisi ne Bukhari da Muslim daga Abi Huraira. Manzo Allah yana cewa idza hamma abdi, hadisi ne qudusi, Allah ta'ala yana cewa idza hamma abdi bi sayyi'atin fala taktubuha alayhi. Yana cewa mala'iku, idan bawa na yayi niyyar aikata laifi, to kada ku rubuta masa shi. Fa in amilaha faktubuha sayyi'a. Idan ya aikata, to ku rubuta masa ita zunubi guda ɗaya. Wa idza hamma bi hasanatin, idan yayi niyyar aikata aikin alkhairi, falam ya amalha, sai bai aikata ba, faktubuha hasana, sai ku rubuta masa lada guda ɗaya. Fa in amilaha, idan ya aikata kuma, faktubuha ashara, sai ku rubuta masa shi guda 10. To kaga idan yayi niyyar aikata laifi sai ya fasa dan Allah, to za a rubuta masa lada guda ɗaya akan wannan fasawar da yi. Wannan kenan. Saboda yana cewa li'annahu tarakaha min jarra'i, ay min ajali, domin ya bar wannan zunubin min jarra'i, kamar yadda Usaimin ya kawo a cikin sharhin da yawa Bukhari, shafi wato juz'i na 7, shafi na 561. Nau'i na biyu shine yayi niyyar aikata wannan laifin, sannan kuma sai ya bari kawai saboda kawai ya ji ransa ya kyamaci abin a ransa kawai, ba wai ya yi tunanin Allah ya hana ko kaza. Ya yi niyya kam, ya yi niyyar satar, amma daga baya kawai sai ya yanke shawara ya ce kai, ya fasa. To wannan la lahu wala alaihi. A gane ko? Ba za a rubuta masa zunubi ba, ba za a rubuta mashi lada ba.
Ba lada, ba za a rubuta masa ladan ya fasa ba, za a rubuta masa zunubin wannan niyyar ba, saboda Annabi ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ayyuka suna tare da niyya ne, kuma kowane mutum yana samun sakamakon niyyarsa ne, a hadisin Bukhari, hadisin Umar Ibn al-Khattab. Ruwayar Muslim ta zo innamal a'malu binniyya. Nau'i na uku shine yayi gurin aikata wannan aikin sharri, amma kuma bai samu sababin da zai aikata shi ba, bai samu sababi ba. To wannan za a yi masa uquba akan wannan niyyar, za a rubuta masa zunubin wannan niyyar, amma kuma zunubin niyyar kadai, ba zunubin aikin ba, tunda bai aikata ba. Kamar yadda ya tabbata a hadisin mutumin nan talaka wanda ya ga wani mai kuɗi yana facaka, ya ce ina ma ni ma Allah ya bani kuɗi irin nawa ne ma in yi irin facakar da yake yi. Hadisi ne tabbatacce wanda Imamu Tirmidhi ya fitar da shi da Ibn Majah da Imamu Ahmad daga Abi Kabsha al-Anmari radiyallahu anhu. Annabi na cewa masalu hadhihi al-umma ka masali arba'ati nafarin, misalin wannan al'ummar kamar misalin mutum huɗu ne. Mutum nawa? Mutum huɗu. Na farko, mutumin da Allah ya bashi dukiya kuma ya bashi ilimi, yana aiki da wannan dukiyar a cikin aikin alkhairi, yana aiki da wannan ilimin a cikin aikin alkhairi. To sai ga wani mutum Allah ya bashi ilimi amma bai bashi dukiya ba. Na biyu kenan. Sai ya ɗora cewa ina ma Allah ya bani dukiya irin ta wani, ni ma in riƙa yin irin aikin alkhairin da yake yi. Annabi ya ce to fahuma fil ajri sawa, su wannan su ladan su daidai daidai da shi da wancan mai kuɗin da yake aikin alkhairi, da shi da su wajen lada daidai daidai suke. Yace kuma da mutumin da Allah ya bashi, wa rajulun atahu Allahu malan wa lam yu'tihi ilman, mutumin da Allah ya bashi dukiya amma bai bashi ilimi ba, da haka yana ta girbtu a cikin dukiyar, yayi wancan, ya gayyato can, yayi kaza can, aikin sabo, yana ta sharholiya da dukiyar, yana ta sheƙi ayarsa. Sai ga wani mutum can, shi kuma ba a bashi dukiya ba, ba a bashi ilimi ba, ba kuɗin ba ilimin. Shi kuma sai ya ɗora gurin ina ma Allah ya bani dukiya irin tawa ne, ni ma in riƙa facaka irin yadda yake facaka da dukiya. An gane ko? Yana cewa law kana li malun mislu hadha amiltu fihi mislu alladhi ya'malu, inda ina da dukiya irin ta wannan to da na yi irin abin da yake yi. To shine Annabi ya ce fa huwa bi niyyatihi fa huma fil wuzri sawa, shi da wannan niyyar tashi to zunubin su ɗaya. Kaga shi ashe rashin dukiyar ne yasa bai yi zunubin ba, amma yana da niyya. An gane ko? To wannan shi ma zunubin su ɗaya, tunda akwai niyyar a zuciya, kawai damar ce bata samu ba. To wannan kaga shi yana da zunubi amma ba cikakken zunubi ba. An gane ko? To akwai na hudun su, shi kuma wanda zai kulla niyyar aikin sabo, ya yanke shawara, sannan ya aikata sababin da ma zai aikata sabon, har ma ya tsallaka katanga ya dira. An gane ko? Har ma ya ɗauki salulan ya riƙe a hannunsa, sai a gan shi, a bi shi ɓarawo ɓarawo ɓarawo, a cafke shi a ƙwace. An gane ko? Ko kuma ya zo ya yi ya ɓalla ƙofar ya kasa ɓallawa, ya yi aikin ya yi duka dai ya samu damar ya yi satar, damar ce bata samu ba. Shi ya yi riko da sababin, shi wancan sababin ne babu, shi kuma wannan har sababin akwai kuma ya bi sababin amma bai samu damar aikatawa ba. To yana da zunubin aikata wannan satar, da shi da wanda ya aikata duka ɗaya, zunubin su ɗaya. An gane ko? Niyya ce yayi amma yana da zunubin aikatawa. Kun fahimta? Dalili kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi daga Abi Bakra, manzala da cewa idzal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatilu wal maqtulu fi nar. Idan musulmi biyu suka haɗu da takobin su suka yaƙi juna, kowa da takobi, to da wanda ya kashe da wanda aka kashe duka 'yan wuta ne. Qalu, sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, hazal qatilu fama balal maqtul, wannan yayi kisa, to shi wanda aka kashe me laifin sa? Qala, sai Annabi ya ce innahu kana harisan ala qatli sahibihi. Kaga shi ba yana cike da kwaɗayin ya kashe abokinsa, wannan niyyar akan ta za a rubuta masa zunubin yayi kisa. An gane? To haka malamai suka karkasa mutum da ya niyyar aikata sako ya fasa, to ga yanda matakan suke har guda huɗu. Shi yasa wani mai hikima yake cewa maratibul qasdi khamsun, maratibul qasdi khamsun, hajisun zakaru faqatirun fa hadisun nasi fastami'a yalihi hammun fa azmun kulluha rufi'at siwa al-akhir fa fihi al-akhdhu qad waqa'a. Yana cewa abin nan maratibul qasdi, matakan niyya ta zuci, khamsun guda biyar ne. Yace hajisun, na farko hajisun, Haji suka ce suratun bibalil insani, wato wani abu ne da mutum zai riƙa khayyalawa a cikin tunaninsa ta dalilin tsoro ko damuwa ko wani abu irin wannan. Saboda ya ji tsoro sai ya riƙa tunanin ai za a masa sihiri, an ce ai wani boka ne, an ce ai wani masihirci ne, wani maye ne, sai ya bashi kyauta, sai ya je ta tsoro kai ya mashi wani abu. Wani shi aka ce wa hajisun. Ya ce zakaru da kuma tunanin zuci, shine azzikiru, shine tunanin abin da ya wuce. Fa khatirun, sai khatir. Khatir shine mutum ya ɗarso wani abu a zuciyarsa ko wani ra'ayi ko wani tunani. Ya ce fastami'a, wato fa hadisun nafsi, sai abin da ake cewa hadisun nafs, mutum ya riƙa magana da zuciyansa. Ya ce fastami'a, ku saurara ku ji. Yalihi hammun fa azmun kullu harufi'at. To abin da yake bin sa sai hammun, shine himmantuwa da abun. Fa azmun, sai kulla azma, ya yanke shawara zai aikata ba fashi. Ya ce to kullu harufi'at, duk wannan an yafe su a shari'a, siwal akhir, in banda na ƙarshen nan. Fa fihi al akhdhu qad waqa'a, shine za a kama mutum da laifinsa, shine al azmu din, mutum ya yanke shawarar da ba fashi cewa sai ya aikata wannan zunubin, to Allah zai kama shi da wannan laifin. Allah ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Idan har kuka bayyana abin da yake cikin zukatanku ko kuka ɓoye shi, Allah zai muku hisabi da shi. Fa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Idan muka zo sai mu tashi daga kan wannan jumla insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.